Hamshakiya littafi na biyu. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Hamshakiya littafi na ɗaya, gani cikin littafi na biyu. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Na san dai ba ku manta inda muka kwana a littafi na ɗaya ba, mun kwana ne inda ta ce, "Me ya faru Ahlam? Faɗa mini." Ita ma kuka take yi. Daga nan ne suka ji sallama a bakin ƙofa. Daɗi ne ya dawo da basket a hannunsa da kaya a leda. Tiris ya tsaya yana kallon mu, fuskarsa cike da alamar tambaya. Masu sauraro, a littafi da ya gabata, wato littafin Hamshakiya na ɗaya, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafin Hamshakiya na biyu za mu ci gaba daga nan. Sai dai kawai in ce Allah dai ya sa mu dace. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin jin daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Hamshakiya, Aisha Muhammad ta rubuto muku shi ne ko Ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. To shi kenan, ci gaba da labarin namu na littafin Hamshakiya. Daɗi ya ƙariso ya tsaya jikin gadon, faɗi yake yi, "Hajiya, lafiyan ku ƙalau kuwa? Dukan ku fuska cike da hawaye." Ta ce labarin ta take bani, labari ne mai cike da abin tausayi, yanzu ma bata ƙarisa mini ba. Murmushi ya ce, "Oho mami kenan, maimakon ma ki rarrashe ta, wai sai kika biye mata kuke ta kuka kamar wasu yara. To yanzu dai ku share hawayenku, ku je ku wanke fuskan ku, ku zo da sauri ku ci abinci." Kowace ta bi umarnin Daɗi suka dawo gunsa. Abinci ya zuba musu a plate, kowa ya sanya mishi cokali. Tashi yayi kawai ya ba wa kowa wuri. Ahalam sai cin abinci take tana ajiyar zuciya. Mami ce ta lura da ita, ta matso gunta ta karɓi plate ɗin nan ta ci gaba da bata abincin. Sai da ta ƙarisa bata da lemo ta sha tukunna. Daɗi shi ɗin ma yarinyar kawai ta ba shi tausayi, ya ba wa mami abinci a baki sai da ta ƙoshi, sannan ya mayar da plate ɗin nan cikin kwando. Fiskan shi ɗauke da murmushi ya ce, "Mami, baki tambaye ni ba musti ba." Sai nan ta ɗago ta kalle shi, "Wallahi Alhaji na sha'afa ne, ina yaron kirki na?" "Ke dai Hajiya bari, ɗazun nan bayan fitar mu gida ya kira ni a waya, wai makarantar su ta hana su dawowa sai sun yi final exam ɗin su. Mima duk sun yi fushi sun ma ki biyo ni ne." Cike da takaici mami ta ce, "Amma makarantar nan ba su kyauta ba. Allah dai ya ba da sa'a kuma ya dawo da su lafiya." Ahalam ta amsa da amin. Allah sarki. Murmushi Daɗi ya ƙara yi, "Shi yasa ma kike burge ni uwar gidana." Duk suka sa dariya har Ahalam. Jawo wata jaka ya ce, "Mami, ga kaya nan, ni zan wuce, da daddare za a gama komai. Su Sultan sun kasance suna jira na, kin sani ai." Dariya kawai, kin san shi dariya zai iya yi musu su sa shi kuka. "Gaskiya ne dai Daɗi, a gaishe da su, da safe za a sallame mu." Ya matso kusa da Ahalam ya shafi kanta. "Zan tafi Ahalam, sai da safe, Allah ya ƙara sauƙi." Dariya kawai ta sai da fararen haƙoranta suka bayyana ga wushirya ta ce, "Allah ya kai mu Daɗi, na gode, a gaida su Mima, Dido da kuma Ikram, more especially my Sultan, za su ji duka." Ya kama hannun mami suka fita. Sai da mami ta raka shi bakin mota inda yake yana faɗin, "Yau fa mun yi missing ɗinki, kuma gashi zan sake missing ɗinki, ya zan yi?" Ku ji manya da soyayya kamar wasu yara. Mami ta ce, "Yau ne fa kaɗai, but tomorrow insha Allah muna tare, a gaida yara." Ya amsa da za su je, ya ja mota ya tafi. Dawowa ta yi ɗaki ta ga Ahalam tana sallar isha. Ita ma tula ta faɗa ta yi alwala, ta zo ta tarar da Ahalam ta idar da nata sallah, ta yi nata, ta zauna tana lazumi. Tana idarwa ta tarar da Ahalam tana kan gado, ta ce, "To yanzu sai ki ci gaba da bani labarin ki, na kasa nutsuwa har yanzu sai na ji ƙarshen labarin ɗin." Ahalam ta ci gaba da bata labari kamar haka. Ranar da bazan taɓa mantawa da ita ba, wadda ta kasance min baƙar rana kuwa, ita ce ƙanin Abdulrashid ne ya dawo gidan da nake aiki. Abin da nake fuskanta a gunsa, wato Uncle Jawad, sunan da muke faɗa masa kenan, ba shi da matuƙar tausayi ko mutunci ko kuma tarbiyya. Neman mata a cikinsa kamar bunsuru, uwa uba barasan da yake sha tun zuwansa gidan, zai rinƙa bina da mayataccen kallo, ko giftawa ne ya takura min da yawan kallonsa. Ina ɗaki na kwanta, ina ɗakin Ummun Yasmin, sun tafi Riyadh tare da mai gidanta da yaranta. Ina cikin bacci na ji kamar ana taɓa ni, ana shafa ni. Na zaci mafarki nake yi, sai da na ga abin yana daɗa yawa ne na tashi na ga Uncle Jawad ne cikin halin maye ya matse ni. Tashi ne ina kuka ina ba shi haƙuri, ba jina yake yi ba. Ya faɗo gadan-gadan ya danne ni.
Ya yaga min rigar baccin da ke jikina, ya kama nonuwa na yana ƙoƙarin keta mini haddi. Ina addu'a cikin ikon Allah, Allah ya bani ƙarfi na rarumo kwalban fulawar da ke wurin na kwaɗa masa a kai, jini ya fashe, kanshi ya fashe, jini na zuba ya suma. Na tashi jikina na ɓare, na sa a bayata, na ɗauki wata jakar makaranta na, na sa dogayen riguna na da kayana kala biyar a ciki, da takardun school ɗina da ATM card ɗina da duk wani abu mai muhimmanci da jakar tafiyata. Na short notes da Larabci na ajiye a falo. Haƙuri na bawa Ummun Yasmin, na yi musu sallama, na fito bakin gate. Mai gadi baya nan, na buɗe ƙofa a hankali da sanda na fita, na rufe gidan da gudu. Na ga wasu gudu, na ga wasu na yi, ashe askarawa ne suka biyo su. Zan ɗaga ƙafa, askarawan nan suka kama ni, suka sa ni a mota, muka je ofishinsu suka samu asel. Ba a ɗauki lokaci ba suka sake zuwa ɗaukan mu. Mu da yawa ne suka tattare mu sai filin jirgin mu aka ɗora mu a Najeriya. Wannan shine tashin hankali, wai wani ahalam za ta shiga tashin hankali. Rabona da Najeriya shekara 10, gashi bana jin Hausa sai Larabci ko Turanci. To me kuke tunani zai faru? Farko kenan cikin littafin Hamshakiya, littafi na biyu. Ku kasance da Queen tare da ni ɗan Hamza a cikin littafin Hamshakiya. Amsoshin ku na nan a ciki. Mu je zuwa. A hankali, a hankali, sannu a hankali jirgi ya sauke mu a Najeriya, a garin Kano Dabo, airport ɗin Malam Aminu Kano. Na kalli gabas da yamma, kudu da arewa, na rasa ina zan yi. Na taho bakin gate na airport ɗin na tsaya, ni ba jin Hausa nake yi ba. Na tsuguna kawai na fashe da kuka. Har tsugunun nan na ji na gaji. Wata ta dafa ni, wata mata ce ita ma, tare aka kamo mu. A cikin harshen Larabci take tambaya ta ina zani. Ina kuka na ce mata ban san inda zani ba, hasali ma rabona da Najeriya shekara 10, ni a gidan marayu nake. Wata mata sai ta ɗauke ni ta kai ni Saudiya. Cikin tausayawa ta ce za ta taimake ni, amma ita a garin Kaduna take, wato garin gwamna. Na tashi na share hawaye na, na yi mata godiya, muka tari tasi ya kai mu tasha, muka shiga motar Kaduna. Mun sauka a Kaduna lafiya, inda matar ta tari wani tasi aka kai mu unguwar Dosa. Wani gida ne matsakaici muka shiga, ɗaki huɗu ne a ciki. Muka yi sallama, yaranta suka fito suna mata sannu da dawowa, suka rungume ta. Har ɗaki muka zauna muka huta, suka kawo mana shinkafa da miya muka ci. Na yi sallolin da ake bi na bashi, sannan na yi wanka na kwanta don hutu. Bayan tashi na, matar ta kira ni ta ce suna na Bilkisu, na je Saudiya a matsayin takari ne, na fi shekara 10 a can kafin tsautsayi ya ritsa da ni aka kama ni. Gobe da safe zan kai ki wani gida, gidan ƙawata ce, ba za a rasa aikin da za ki riƙa yi a gidan ba domin ki samu abin da za ki yi. Nan gidan ina zaune ne da 'ya'yana, marayu ne, ni nake kula da su. Ina Saudiya ma kaya nake turo musu suke sayarwa, suke kula da komai nasu. Godiya na yi mata sosai. Washe gari da safe na tashi daga bacci, na yi sallah, na yi wanka, muka yi breakfast, na shirya a doguwar rigata, na yi rolling na mayafina wadda ba wadda zai ce mini ba Balarabiya ba ce ni. Diyar Hajiya Bilkisu tana yaba irin kyan da nake da shi. Muka ɗunguma sai wani unguwa Malali. Wani dan ƙareren gida ta kai ni. A bakin gate sojoji ne masu gadi suka tare mu suna tambayar ina za mu je. Ni dai tsoro ne na ji daga ganin su, wadda ko alamun rahama babu a tare da fuskokinsu. Wurin Hajiya Bilki, inda ta yi ƙarfin hali ta ce musu gurin Hajiya muka zo. Hajiya Bilki kenan ta ba su amsa. Muka zo. Kiran ta yi a waya ya faɗa mata cewa ta yi a bar mu mu shiga. Muka shige harabar gida, ga motoci kala-kala. A haka muka shige gidan. Kana taka kafet ɗin gidan kamar kana taka katifa saboda tsabar laushi. Muka samu ɗaya daga luntsuma-luntsuman kujerun da suke falo muka zauna, aka jera mana kayan ci da na sha, muka ɗan taɓa abin da za mu iya taɓawa. Aƙalla mun fi minti 30 muna jiran Hajiya bata fito ba, har na kosa da zaman da muke yi. Sannan muka ji takun takalminta daga step ɗin benin. Wata haɗaɗɗiyar mata ne matashiya wadda aƙalla ba za ta wuce shekara 30, oyo Allah, shekara 26 ba. Fitowa ta yi cikin doguwar riganta ƙirar Oman. Matar fara ce, amma kana ganin ta kasan farin nan na mai ne. Kanta nan ya sha gyara da gashin doki. Ba ta fiye tsayi sosai ba, ba wani kyau ne da ita ba na a zo a gani, amma yar gayu ce sosai na fitar hankali, don in ta shigo wuri kuwa Ƙamshin turarenta zai fara isar muku da saƙonta kafin ta zo. Cike da takun ƙasaita ta taho, tana ta wani yauƙi da karairaya, ta zo ta zauna. Hajiya Bilki ce ta fara gaishe ta cike da izza da gadara, ta amsa gaisuwarta. "Kin dawo Najeriya kenan, Hajiya Bilki ce?" Ta amsa da "Eh, na dawo jiya. Ga yarinyar da na taho miki da ita, na san ba za ki rasa neman 'yan aikin da za su yi miki aiki ba. Kamar kin san ina nema kuwa." Ta juyo ta kalle ni a wulaƙance. Rafar kuɗi 'yan dubu dubu ta ba wa Hajiya Bilki. Godiya kawai ta yi, ta kalle ni ta ce, "To Hajiya, wayo Allah, to ga Hajiya Kausar nan, a ƙarƙashin ta za ki zauna, ki kula ki yi aikin da ya kawo ki. Za ta riƙa biyan ki 5,000 a kowane wata." Na amsa mata da to, muka yi sallama ta tafi. Bayan tafiyar ta, Kausar ta yatsa na fuska ta kalle ni ta ce, "Ga ɗaki ki can, ɗakin ki can, ki shiga ki zauna. Gobe za ki fara aikin ki na kula da ɓangaren mai gidana, shi za ki kula. Ba na son shishigi, ki kula, kuma ba na son sa ido da azarbaɓi, banda sata." Duk da harshen Turanci take min magana, na ɗauki jakata na shiga ɗakin da ta nuna mini. To, yaya zaman Ahalam zai kaya a gidan Kausar? Mu je zuwa domin jin yadda zai kasance kawai. Komawa na yi ɗaki na yi kwanciya ta har zuwa magariba kafin na tashi na yi sallah, na ci abinci, na yi wanka, na sake kwanciya. Kwanciyar da na yi ban farka ba sai can na tashi na yi alwala, na yi sallah, na kwanta. Ƙarfe 8 na yi wanka, na shirya a doguwar rigata ta atamfa, ta yi bala'in yi min kyau sosai. A daidai lokacin da Sauda ta shigo mana da breakfast, mun saba da Sauda sosai a ɗan zaman da na yi sosai har na fara koyon Hausa, amma bai gama zama a bakina sosai ba. Bayan gama breakfast ɗinmu muna hira, muna tattara kwanuka da kofi muka kai kicin, ina taya ta wankewa kamin na shigo ɗakina na sa hijabi na wadda ya kasance iyaka faɗata ne. Na yi kyau ba kaɗan ba, ina nan a gidan ɗin. Muka ci gaba da komai. Aka bani kin ɗakin yallaɓai na gidan, na haura sama, na buɗe ƙofar, na cire himar ɗin da ke jikina domin fara aiki na wadda aka nuna mini a matsayin aikin da zan rinƙa yi na kula da ɓangaren mai gidan, saboda ni ga baki ɗaya tunanina bai kawo min komai ba a ɗakin ɗin. Har na gama da falo na shige ɗaki ɗin, ina gyarawa ina waƙe-waƙe na da na koya a gun Sauda. Ban lura da mutum akan gado ba, ban ma san da mutum ba. Na gama na shige cikin toilet ɗin na wanke shi tas. Fitowa da zan yi na dawo bedroom ɗin, ina cikin goge hannuna kuwa da wani tawul na ga mutum yana zaune a gefen gado, idanunsa ƙur a kaina. Na yi matuƙar tsorata da ganin shi sosai, na zaci gamo na ihu na muryarsa a nitse ce, "Hey, stop, stop, ya isa." Hannuna na rawa na sa a bakina na rufe bakina ina kallon shi ce, "Who are you and what are you doing in my room?" Cike da rawar murya na ce masa, "Ni ce mai kula da ɗakin nan kullum." Zuba min manyan idanunsa shanyayyu kamar mai jin bacci yayi, ya kafe ni da idonsa. Ya taso cikin tafiyar ƙasaita na haɗaɗɗun maza kamar wani ingarman doki, ya zo ya tsaya inda nake cikin yaloluwar rigar baccinsa. Kal da alama ma ranar ya fara sanya ta sabuwa da ya taso ya nufo ni. Na sake ruɗewa, na zata laifi na yi masa. Kallo na ya ƙara yi ba kaɗan ba, da ya ga na tsorata sosai ya ɗan yi murmushi da gefen baki ya ce, "Matsoraciya, babu abin da zan yi miki, kin tsorata. Kalan wani ya shigo ya ce na miki wani abu. Masha Allah, gaskiya gayan ya haɗu sosai ta ko'ina, muryarsa ma daɗi take da shi ba kaɗan ba." Haka ya furta, yana furta kalma bisa kalma, kowace yana bata haƙƙinta. Duk a zuciyata nake furta haka. Tafiya yayi kamar zai wuce, ya tafi a fuskata, na firgita na ce, "Na'am, me kace yallaɓai?" "Ta ina zaki san me nake faɗa? Kin ƙura min manyan idanunki kamar wata mayya. Get out of my room." Jikina na kirma na fita da sauri zan bar ɗakin, sai da na kai bakin ƙofa ya ce, "Ya sunanki?" Ko juyawa ban yi ba na ce, "Sunana Ahalam." Na ci gaba da tafiyata. Zama ya yi ragwajab akan kujera ya ce, "Ya ilahi, wannan wace irin mai kyau sai haka?" Ahalam ya furta a hankali. Sunan ɗin nice name. Gaskiya yarinyar ta tafi da imani na da tunanina. She is cute, beautiful and komai. Yarinyar ta haɗu kamar ma Balarabiya. To ya aka yi take aiki a nan gidan? Ya tashi yana murza hannunsa ya ce, "I have to find out anything about you, Ahalam." To shi kenan. Wannan Dini Shamsuddin kenan. Me Dini yake nufi da Ahalam ta haɗu? Kar da ya santa yake yi.
To idan son ta yake, wani mataki Kausar za ta ɗauka akan Ahalam? Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai. Mu je zuwa domin jin ci gaban labarin Hamshaki a littafi na biyu. Da sauri na koma ɗakina, jikina har girma yake yi, na haye gado. To me ma'anar kallon da yallaɓai yake bina da shi? Na tuno da abin da ya faru a yanzu, na sake tunani. Nan take na ji wani murmushi ya subuce mini. Dini ya faɗa ya wanka, ya sa ƙananan kayansa, wandon jeans ne blue da riga fari mai matuƙar kyau. Gashi kai gayan nan ya haɗu. Fitowa kawai ya nufi ɗakin Kausar, tana hakimci akan kujera tana chatting, sanye take cikin doguwar wando pencil crazy pink color ne da riga mai matuƙar kyau mai hannun singlet. Fiskan nan nata ta ci uban makeup, tana tauna cingam, ga wani kamshin da ke tashi mai daɗi. Ɗakin ya gauraye da kamshin Kausar da na Dini, sai ya bada wani irin daddaɗan kamshi mai daɗi. Tunda Kausar ta ga Dini, ta bi shi da wani shu'umin kallo. Gaskiya tana son mijinta matuƙa, tana da matsanancin kishin da ba za ta iya haɗa shi da kowace irin mace ba. Har ya matso gabanta bata san ya iso ba, sai da ya hura mata iskar bakinsa tukunnan ta yi firgita ta faɗo jikinsa, rungumar shi ta yi tsam. Dini ya ɗago haɓarta ya ce, "Wai kallon me kike mini haka ne?" Cikin jin daɗi ta ce, "Kayi kyau sosai, ba na son wata mace ta ganka." Ta sake rungumar shi sosai. Rungumar ta shi ɗin ma yayi. "A haka kike so ki ganni? Ba ki so wata ta ganni, sannan kuma wata take gyara ɗakina. Ba za ki iya gyara min ɗaki ba sai mai aiki, ita za ta zo ta gyara. Na tashi ba za ki iya zuwa ki gaya na tashi ba, bare ki gaishe ni. Ba ki damu da komai nawa ba. Me yasa kike abu kamar wata wawuya ne? Kuma a hakan wai ki ce min kina so na?" Kausar girgiza kanta ta yi cike da wani irin yanayi ta ce, "Ina son ka ne fiye da tunaninka. Ban san ta yadda zan iya ma bayani ba. Ina son ka fiye da tunanin mai tunani, yadda ba zan iya misalta shi ba. Zancen gyara maka ɗaki kuma, ba zan iya gyara maka ɗaki ba, saboda ni ba 'yar wahala ba ne. Ban tashi a gidanmu ina aikin komai ba. So we should keep it a gefe guda. Ba zan iya ba." Nan take ture ta daga jikinsa, idanunsa ya sauya ya yi ja, ya ce, "A hakan kike ce min wai kina so na, kuma a hakan kike ce wai kar wata ta raɓe ni?" Ƙofa kawai ya yi tare da cewa, "I'm about to take an action. I must teach you a lesson. Dole zan koya miki hankali." Juyawa ya cikin fushi ya fice daga ɗakin ya barta. Ran maza ya ɓaci. Kausar ta yi dariya ta ce, "Wannan matsalar ka ne, babu abin da za ka yi. Ban saba da wahala ba, akan ka ba zan yi aikin wahala ba." Fita ya cikin fushi, ya fita harabar gidan, ya nufi wata haɗaɗɗiyar mota wanda ta kasance Honda Accord 2015. Da gudu direban sa ya zo zai buɗe masa, ya ɗaga masa hannu alamar bai buƙata. Ya shiga mazaunin direba, da kan yau yake tuka mota, ya fige ta a guje da sauri. Mai gadi ya buɗe masa gate. Wannan halin ba na Alhaji ba ne, baya cikin wannan yanayi, bai taɓa haka ba. Ya aka yi wannan shegiyar matan ta sa shi ya kasance haka, kuma ya fita yau babu ko escort ɗinsa, ba tare da masu kula da shi ba yau ya fita? Mutumin kirki, amma Allah bai bashi mace ta gari ba. Allah ka bashi mace ta gari. Sauran masu gadi suka amsa da amin. A 360 yake jan motar nan, bai tsaya ko ina ba sai unguwar Sarki, gidan aminin sa ya nufa, wato Suleiman, Honorable Suleiman. Babu ƙaƙƙautawa mai gadi ya buɗe masa mota da sauri, kasancewar ya gane shi ya buɗe gate ya shige da gudu. Ko gama fakin na motar bai fito kawai ya nufi ƙofar da zai sada shi da falon gidan ɗin. Suleiman na zaune da matar shi Hibbatullah da yaran su biyu, Suhail da Suhaila. Yana zuwa kuwa ya yana musu wasa, ya faɗo a fujajen saman kujera ya zauna yana mai da huci. Suleiman ya tashi ya miƙa wa Hibbatullah yaran nan, ita ɗin ma ta tashi ta ce, "Sannu da zuwa Dini." Daga ido kawai yayi ya kalle ta cikin wani irin yanayi ya ce, "Sannun ki, ya yara?" Ga su nan suna nan suna wasa. Karɓan su ya kawai ta tashi, ganin yanayinsa ne kawai sa bata ƙara magana ba. Ta kawo mishi ruwa da snack, ta ɗauki yaran nan suka shige ciki ta ba su wuri. Suleiman ya ce, "Ya aka yi ne mutumina? Na ganka wani irin yanayi, ina Kausar ɗin taka?" Cike da takaici Dini ya zayyana masa ko me ke faruwa, ya ƙara da cewa, "My man, dole zan ƙara aure. Na gaji da iskancin Kausar, ba zan iya ba. Ni da matata a ce ko haƙƙina ba za ta bani ba, wai sai in ta ga daman haka.
Saboda wai ita ba 'yar wahala ba, to ba zan iya ba. Cutuwar da nake yi ta yi yawa a gaskiya. Haƙurina ya ƙare. Suleiman ya girgiza kai tare da nisawa ya ce, shikenan. Tun farko ban so ka auri Kausar ba, kai ne ka nace. Ka samo wacce za ka aura, ka nace akan Kausar. Dini ya ɗan ja tsaki ya ce, ba na son wani dogon surutu, ina ganin na ga bebin da zuciyata ta kamu da santa wadda ta kwanta mini. Ka ganta kuwa kyakkyawar yarinya ce. Soyon kuma abin takaici yarinyar ɗin ‘yar aiki ne a gidana, ban sanya akai ba. Tabɗi, gaskiya Dini akwai tashin hankali. Za ka jawo wa Ahalam tashin hankali ne. To, abu ne mai yiwuwa kuwa, to wace ce ita? To a gurguje dai idan muka ɗan yi zare muka koma baya, farkon zuwan ta gidan da yadda zamanta ya kasance da komai. Sai da ta yi ne biyu cir ba ta aikin fari bare baƙi. Da asuba na tashi na sallah, na yi wanka, na yi bacci. Na gama komai, da safe mai aiki ta kawo mana abinci. Tana da matuƙar kirki sosai. Inda ina zaune Saudat ta shigo da fara'a ta ce, anti na falo tana son ganin ki. To gani zuwa. Na tashi na saka mayafina na fito na same ta tana kishingiɗa kan kujera da wayarta na Tecno CX. Cike da girmamawa na gaishe ta, sai da tafi minti 5 kafin ta amsa min gaisuwa ta, nan ma ciki ciki. Aikin ki zai fara a yau, zaki kula da ɗakin mijina wadda yake sama, zaki riƙa gyarawa. A halin yanzu baya gari, nan da sati 2 zai dawo. Ki tabbata kina aikin ki da kyau. Cikin ladabi na amsa da to, ta jefo min ki. Da sauri na shige falon shi, kai falon aljannar duniya kenan, kujeru da na kenan. Na gani na faɗa, akwai masu kalar kofi, akwai kalar ruwan milk, haka kafet ɗin ma kofi da ruwan milk ne. Haɗaɗɗu ne da labulaye da komai, duka kolon ruwan milk ne da ga wata katuwar plasma da take nan, ga wata home theater daga ɓangare guda, ga fridge, ga wani katon hoton su da yake ɗauke, wani hoto ne da yake ɗauke haɗaɗɗen wani mutum. Tasbihi na yawa Ubangiji saboda tsananin kyan jarumin da ke cikin hoton. Baki ne amma ba irin baki mai munin nan ba, kyakkyawa ne dogo sosai, gashi ba siriri ba kuma ba mai ƙiba sosai ba, ga faffaɗan ƙirji, duk macen da ta yi arba da shi za ta so ta sake arba da shi. Ga sajen da ke nan a fuskar shi lub-lub mai matuƙar kyau, baki wuluk, sun kwanta sun yi sun ƙara wa fuskansa kyau gwanin ban sha'awa. Ga bakin nan nasa mai ɗan kyau, sai dai idanun nan nasa da suke nan da matuƙar kyau, wato sexy eyes masu matuƙar kyau, hancinsa nan dogo, gashin giransa masu matuƙar kyau, ga gashin idanunsa gazar-gazar baƙi wuluk mai matuƙar kyau kamar balarabe. Wannan mutumin ba kowa ba ne face matashi mai ji da kuɗi, mai yayi, ɗan kasuwa kuma lecturer, wato Shamsuddin Abba. Na bi kowane wuri na ɗakin da kallo, babu wani datti. Na yi shara, na yi mofa, na goge tebur, na goge kayan electronic. Ina gamawa na shiga master room ɗin nan. Wow, zancen ya sauya saboda haɗuwar bedroom ɗin nan, komai fari kal. Ga hotunan sanan da Kausar sun yi matuƙar kyau, suna murmushi, wani sun saka ƙananan kaya, wasu sun sa manyan kaya. Kafin na shige bedroom ɗin, haɗuwar wurin komai yayi, banɗaki ma sai dai wanda ya gani, ba a cewa komai. Na fito na sa turaren wuta, na gyara ko ina, na fesa turaren ɗaki, na shige na gama komai, na gyara wardrobe, na jera kaya masu kyau, na jera komai, na gama. A haka nake aiki na kullum har na cika sati 2. Ranar da yallaɓai zai dawo kuwa, gidan nan ya gauraye da masu aiki da girke-girke da ake ta yi. Na gama komai na dawo ɗaki na. Bayan na gama nashi, Kausar kan bakinta kamar zai tsage don murna. An yi kitso, an yi ƙunshi, an yi komai. To wannan takaitacce. To wai wace ce Kausar? Kausar yarinya ce yar gata, ita kaɗai ce a gurin mahaifinta Alhaji Nasir da mahaifiyarta Hajiya Maryam. Ta taso cikin gata da rashin tarbiyya da rashin kula ko kaɗan. Bata damu da komai ba. Ta yi karatunta a London har zuwa masters ɗinta duka a London ta haɗa. Kausar yar duniya ce ajin farko tun da ta haɗu da Dini a London lokacin da yake masters ɗin shi, ita kuma tana digiri ɗinta. Tun da ta ƙyalla ido a kan shi ta dinga bibiyar shi, tun baya sauraron ta har ya sauraro, tun yana mata wulaƙanci har ya saurare ta, har ya fara santa. Auren su shekara 5 kenan da aure, ba su taɓa samun haihuwa ba saboda magungunan da take sha, wai ba ta son haihuwa da wuri, haihuwa zai sa ta tsufa. Tana da mugayen halayya sosai wadda nan gaba zan sanar da ku su. Nan dai kawai ina faɗa muku wace ce Kausar ne. To takaitacce, shi kuma Shamsuddin Abba fa, Shamsuddin Abba shine asalin sunansa, asalin sa dai Bafulatanin Gombe ne, ɗan sarauta ne sosai gaba da baya, ya taso cikin gata da iyaye da ƙanne da yayi da mahaifi da komai. Mahaifinsa ya daɗe da rasuwa, Alhaji Abba, da kuma mahaifiyarsa Hajiya Hauwa'u. Mutane ne masu hannu da shuni. Ya yi karatunsa a Najeriya, ya yi digiri ɗinsa a waje, ya yi university ɗinsa a Gombe kafin ya tafi London ya yi masters ɗinsa. Yana kasuwancinsa kuma yana lecturing a university da dama a matsayin visiting lecturer kenan. Dini fa ake faɗa masa. Dini haɗaɗɗen saurayi ne na bugawa a jarida, gashi da hankali da tarbiyya, tsafta, addini, uwa uba nutsuwa, da ko magana zai cikin sanyin murya yake, ba shi da hayaniya. ‘Yan mata ba su dame shi ba. A haka Kausar ta haɗu da shi, tun baya kula ta har aka zo inda aka yi komai yake managing da ita. Shin wai ya za ta kaya kenan haɗuwar Ahalam da Dini? Sai ku kasance da ni a cikin littafin Hamshakiya, littafi na biyu. To abin tambayar, kai kana ganin ba matsala ne? Suleiman ya murmushi ya ce, "Matsala?" Cike da full confidence ya ce, "Babu abin da zai faru insha Allah." Dariya suka yi suka tafa, ya fara cin abin da ke gaban sa, ya kalli Suleiman ya ce, "Yaushe zaka zo ka ganta? Saboda ina son a yi komai in short of time. I need to see her parent." Suleiman ne ya dariya tare da cewar, "Mu yi komai slowly, haba mana, saurin me kake haka?" Dini ya ce, "Dole na yi sauri mana, saboda yarinyar din ta haɗu, tana da quality din da nake son matana ta kasance da shi." Ya limshe idonsa yana ganin hoton ta idonsa. Ahalam yarinya ce fara sosai, ba irin sosai ɗin nan ba, doguwa ce kuma ba gajeriya ba. In short dai za mu iya ce mata mara tsayi. Tana da doguwar fuska mai ɗauke da yalwar maryam, manyan fararen idanu kalga, gashin idon ta gazar-gazar, dogaye ba baƙaƙe, gashin giranta ma haka. Kai, in taƙaice muku dai ta haɗu ne kawai. Tana da dimple ɗinta wadda ko magana take yana lotsawa, barin ma ta yi dariya. Idan ka zo kan jikinta kuwa ba a magana. Kirjinta cike suke fam da na shanu, a tsatsaye suke suna kallon masu kallon su. Cikin ta flat ne kamar ba ta cin abinci. Idan ka gangaro ƙasanta, Allah ya hore mata mazaunai da shape sosai. Ga mazaunanta kiran shi shi ake kira da ƙugunta kiran kalangu, ko kuma in ce Coca Cola shape. A gaskiya Ahalam ta haɗu iya ƙarshen haɗuwa. In ta sa kaya kamar a jikinta aka halicce su. Dini ya murmushi kamin ya tashi ya ma Suleiman sallama, ya hau motarsa ya nufi gida. Yayin da ni kuma ina zaune a ɗaki, Sauda ta shigo tana gefen gadona ta ce, "Ahalam, anti na gaishe ki." Na ce, "Anti na jiran ki." To gani fitowa. Tashi ne na sa hijab na na fito. Ina zaune da tarar da ita tana sana'ar ta, wato chatting. Ta ɗago ta kallon a gadarance ta ce, "Ki ɗauki abinci ki kai wa Dini, yana sama." Na amsa da to. Kicin na shiga na haɗa abinci cikin flask, na juya na haura sama. Sallama ne na shiga. Samun sa ne a so akan kujera yana latse-latse a system ɗin shi. Ɗago idanun sannan yayi kawai yana kallo na. Na gaida shi ya amsa, na ajiye flask ɗin abincin nan zan fita. Ya ce, "Baki iya zuba mutum abinci ba ne zaki fita?" Juyowa ne na zo na zuba mishi, na haɗa mishi da komai da komai, kayan haɗi da hanta na saka. Na ɗauko wani plate na sa farfesun kayan ciki kafin na zuba mishi kunun aya na ajiye na komai. Tashi ne zan tafi ya ce, Na ce miki kin gama ne?" Na zauna ya fara cin abinci ya ce, "Zo na zo ki ci." Na ce na ƙoshi. Harara na ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Cikin ki ai." Ina kallon sa har ya gama cin abinci a yangace kamar ana yi masa a dole ne. Hamdala ya yi wa Ubangiji kafin ya kallon ya ce, "Ahalam," cikin slow muryarsa na ji wadda ya fi kowa iya faɗan sunan nan daidai. Sunan ta yi min daɗi sai da na limshe ido kafin na ɗago ido na na kalle shi na ce, "Na'am." "Zan tambaye ki wasu tambayoyi, ina so ki bani amsa kuma gamsasshiya." Na ce, "Ina jin ka, zan faɗa maka iyakar gaskiyar abin da na sani." Cike da kasala ya kalle ni. "Ina so na san wace ce ke." Kallo na yayi kafin na bashi labari na tun bari na gidan marayu zuwa Saudiya da na da zamana a gidansa da komai. Kallo na da ya sai da na tsorata, na ga idanun shi sun yi jajir, fuskan shi tamke, ga jijiyoyin kanshi da suka fito. Ya ce, "Da zan ga Jawad da babu abin da zai hana ni kashe shi. Lallai Hajiya ta cika muguwa azzaluma." Har shi shugaban gidan marayu. Na ce, "Ka daina faɗar hakan, ai sun mini rana, iyayena ne suka ja mini har na tsinci kaina a ƙasƙantacciyar rayuwa. Zan so ko da sau ɗaya kafin na mutu na ga iyayena, na tambaye su laifin da na yi musu suka kawo ni gidan marayu ko kuma suka samar da ni ta hanyar haram. Har mahaifiyata ta ji kunyar haihuwata ta jefar da ni." Ta fashe da kuka mai matuƙar ban tausayi. Dini ya girgiza kai ya ce, "Stop."
Stop saying this. Iyayenki ne suka haife ki. Ki nemi yafiyar Ubangiji. Kar ki kuskura ki ƙara faɗar ɓatanci akan iyayen da suka haife ki ko ma menene. Na yi istighfari a zuciyata. Addu'a za mu yi Allah ya bayyanar da su insha Allah. Zan riƙe ki bisa gaskiya da amana, na kare miki mutuncinki, zan kyautata miki. Zuwa safiya ki kawo min takardun makarantanki, zan nema miki aiki a school cike da jin daɗi, zan kuma mai da ke makaranta. Muka yi kicibis da Kausar, fuskan nan nata babu alamun rahama. A hasale ta danko wuyana tare da cewa dama cin amana ta kuke yi ke da Dini. Zuwa yayi shashashar banza, zaki lahanta ta ne? Me zaki kame haka wani zancen banza? Sai na karya ki a gidan nan yadda gobe ba za ki ƙara gigin cin amana ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da na furta kenan. Kausar tana karya ta karya Ahlam ya kenan. To alhamdulillah, a nan zan huta cikin littafin Hamshakiya na biyu. Mu je zuwa littafi na uku, shi ma tare suke, ku nema kawai.